Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Masabi Yakuf. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu muku bayani game da hard disk da muke sayarwa na game da kayan aikin flashing. A wancan karan mun haɗa hard disk mai 320 GB, wato shekara 3 da suka wuce ba kenan. Cikin mutanen da suka siya a kowane suke cewa ya kamata mu ƙara updating saboda yanzu an ƙara wayoyi yanzu. Hard disk namu kala uku ne, saboda haka mun yi aiki akan 320 wanda muka yi shi saboda masu crack, wato mutanen da suke aiki da crack kenan, ba su da kayan aiki na CM2 da sauran abubuwa. Sannan daga baya sai muka zo muka yi 500. Wannan shine 500 wanda za mu muku bayani a cikin wannan bidiyon kenan. Shi aikin wannan 500 din mun yi shi ne saboda masu aikin Easy Buy daga version 11 zuwa ƙasa. Saboda haka ina so ga sani shi mun yi shi saboda yan tsakiya, wanda za a ce a kowane suke yan koyo ne. Mun yi wancan saboda beginners, wato yan koyo kenan, wanda za a ce za su fara aikin, to amma kuma su wannan yan koyo ne wanda za a ce da shi za su fara. Wannan kuma shine wanda za a ce abin da ke cikin 320 din mun ɗebo shi mun zuba a cikin 500 din. Sannan kuma abin da ke cikin wannan 1 terabyte din shi ma mun ɗebo wasu daga cikin mun zuba a cikin 500 din. Saboda haka akwai hard disk ɗin kala uku ne. Akwai wanda muka yi saboda yan koyo wanda yanzu suka fara, kawai su aikin su zaka sai daga abin da ya kai daga Spark 3 zuwa ƙasa ne. Shi kuma wannan 500 din zaka yi abin da shafi irin su wannan Hot 9, irin Note 7, irin su wannan Spark 7 zuwa da ƙasa, wato daga version 11 da zuwa ƙasa. An baka CM2 zaka wannan aikan, to amma kuma abin da ya sama sai kana CM2 sannan zaka wannan aikin. Sannan shi kuma 1 terabyte din mun yi saboda masu aikin Pandora, wato saboda masu manyan ayyuka, shi yasa muka wannan hard disk din. Shi kuma wannan 1 terabyte kenan. Abin da yasa muke ba da shawarar cewa mutum ya siyi 500 din, saboda mun saka kayan aiki gaskiya sai yanda ya kamata, saboda mun saka kayan aikin Easy Buy, mun saka kayan crack crack shi ma a ciki. Sannan kuma abin da ya baka wannan zai kayatar da kai a cikin shi wannan 500 din, mun saka shi kayan wannan bidiyon kenan, wanda za a ce kowane bidiyon za ka yi aikin, to kusan majority da yawa a cikin su mun saka wannan bidiyo. Kawai sai dai ka je, ba sai ka sha wahala zuwa cikin site din mu ka je ka sauke bidiyo da sauran abubuwa ba. Sannan kuma mun saka bidiyo haka shi ma na gyaran waya da sauran abubuwa dai. Saboda haka yanzu daga hard disk din zan yi muku review ɗinsa. Wanda ya ga zai siya, ga lambar wayata na ajiye a cikin bidiyon, sai ka kira ni kai tsaye domin ka yi odan naka, ko kuma sai ka mana magana a WhatsApp kai tsaye saboda ka siyi naka. Kuɗin kayan aikin gaskiya shine na 45,000. Magana gaskiya shine abin da za mu iya yin sauƙi a kai, saboda muna sai da shi wannan ya fi haka. Idan mun faɗa mutane lokacin gaskiya mukan yi jayayya da su. Saboda haka mutum da ya siyi kaya zai kasuwanci, kuma duk wani kasuwanci ba da tsaro ake fara shi ba. Iya taimakon da za a yi ma gaskiya an yi maka wajen haɗa wannan kayakin, tunda idan mutum siya zai yi, akalla ba a ƙasar ba, ba za ka same su ma'ana 200,000 ba, in dai siya zaka da kuɗin ka, kuma a ce wannan za ka siya, za mu siya kan farashin mutum daidai. Abin da ya sa muka sayar da shi haka mu ma, saboda za mu buga da yawa ne. In mun buga da yawa, na tabbatar insha Allah an siya ma za mu samu riba, shi yasa muka sayar haka. To amma mun ci za mu sayar da shi kuɗin mutum daidai, a ce inda kuɗin abin yake haka za mu sayar da shi, gaskiya ba za mu ma iya sayar da shi ƙasa 200,000 ba, saboda kuma da muka saka a ciki original ne, tested ne. Kuma ko da yake gashi na muna muku bidiyo kuna gani a aikace ai. To majoritin kayayyaki mun siya da kuɗi ne ya sa muka zuba su. Don haka wannan abun an sai maka ne 45,000, ba maka tsada ba. Don gaskiya ne 50,000 da za a yi masa kuɗi, to amma muka haƙura muka sai 45 ɗin, saboda duk mutumin da zai siya shi ma kasuwa shi ma zai kuma kuɗi zai nema, to ya kamata ya mana adalci shi ma in zai siya. To saboda haka kuɗin sa gaskiya shine 45,000, shine magana gaskiya. Idan mutum ya shirya siya din, to sai mana magana ta wasu. Amma gaskiya ba ma so mutum ya zo ya tsaya ya ce za mu tsaya dogon ciniki da shi, saboda wannan shine iya adalcin da za mu iya a jiki. Saboda haka ga bidiyon hard disk ɗin zan yi muku, za ku gan shi a ciki a yanda abubuwan suke. Muna za ka iya siya ka gan shi ya zo a matsayin tourist, don ba ma sayan sabon hard disk, saboda kowa ya sani, duk wanda yake harka ta hard disk ya san da cewa sabon hard disk in ka siya yana iya cakewa, ko kuma kana son aiki da shi ga kulle ko na makamancin haka. A tourist ɗin an ba ka san inda abubuwan suke ba, ba ka fiye samu ba, za ka shi ma ana samun shi ma damage. Saboda mun ba san idan muka in za mu sayar da hard disk, muna zuwa gurin masu da kwamfuta ne su duba mana kwamfuta, su ciro mana a jiki wanda ta zo da shi na ɗauka, sai mu siya, sai mu zuba kayan a ciki. Saboda haka za ka iya siya ka zo ka gan shi ko ka ce kamar tsoho ne ko na makamancin haka, amma mun san abin da muka siya ma, saboda sai mun je mun gwada shi, health ɗinsa sai ya kasance 100% sannan muke zuba masa kaya. Saboda kada mutum ya siya a kama masa ya ce ko ya gan shi, za ka iya ganin sa a sabo, za ka iya ganin sa a tourist, ka gane ko? Saboda mu dokar mu ci gaskiya take a gaskiya ba mu sayar da sabon kaya, saboda in muka je muka siya mu ci sabon hard disk, mafi yawanci sabon hard disk a yanzu baya zuwa gaskiya mai kyau. To saboda haka in ka siya din kaga ya zo maka da tsohon jiki ko wani makamancin haka, to mun san me muka siya maka, saboda asalin mai kyau muke zuwa muke dubawa. Ko kuma kafin mu turo maka din, zamu iya magana da kai. In kaga sabon kake so a siya a zuba maka, to zamu iya siya mu saka maka a cikin mu aiko ma da shi. Amma mu dai mun fi sayar da tourist saboda mun fi yarda da shi. Saboda haka ga yanda hard disk ɗin yake, saboda ka duba ga yanda abubuwan suke yanzu insha Allah.
Kuke kallo, wannan shine cikin hard disk namu. Kamar da kuke kallon sabo ne da ce fuska ta farko da aka fara tarawa. A nan gun za ka ga an ce da kai DA files, wato wannan saboda masu aikin crack ne kenan. Akwai wayoyi da za ka gani kamar irin Spark 3 da sauransu wanda za ka ga ba sa yi, dole sai ka sa masa DA ta hanyar Miracle. Saboda haka in baka da CM2, DA yana da amfani a gunka. Ga sunan kala kala, ga sunan kala kala a nan gurin. Akwai na Gionee, akwai na Huawei, akwai na Infinix. Ga su kana kallon su, kun gani, duk ga sunan, su X606, wato Hot 6 kenan, su 7 Pro, su da sauransu, duk ga sunan. Wannan DA ne, kayan su guda 64 na Infinix. In ka fito daga baya kamar haka, ga sunan ɓangaren Itel, Lava, Nokia, Oppo, Tecno, ga su da sauransu. Duk wayannan DA ne wanda za su taimaka maka in baka da CM2, ka wayoyin da suke daga version 9 zuwa version 10 zuwa ƙasa, duk za ka yi aiki da su kafin Allah ya sa ka samu CM2 ka siya. Saboda in ka fito baya kamar haka, za ka ga akwai wanda aka ce da kai files. Wannan file ne na wayoyi. Mun duba irin wanda suke yawancin wannan file a cikin su. Kaga anan gurin ɓangaren China Mobile ne, ɓangaren keypad kenan. A cikin ɓangaren suma China Mobile ɗin muna da folder ta MTK. A cikin ta duk foldojin MTK suke, mafi yawanci irin ƙananan wanda suke cin file, kuna kallo. Yanzu ga suna, akwai Gionee, akwai Itel, akwai Kjitel, akwai Lagafone, akwai Maxphone, akwai Tecno, akwai wannan Wiko da sauransu. Duk ga sunan dangin wayoyin wannan MTK ne. Dama su Itel an fi samun 2160 da kuma 5606 suna cin file. Saboda haka in ka je baya kamar haka, ga su ɓangaren Maxphone, su in ka duba su, ga sunan wannan M18 da sauransu, duk file ne da muka zuba a ciki. In ka fito baya kamar haka, misali, wannan shine bayani game da yadda ake aiki da file ɗin. Ka gan shi nan, gashi nan maka bayani. In ka duba za ka ga duka bayani ne da ake aiki da shi. Ga bidiyo ne da ake sa file ɗin a ciki kamar haka, kana kallo, ga su haka a ciki. Wannan shine bidiyo ne da ake sa file ɗin na ƙaramar waya kenan. Idan ka je nan kuma ɓangaren SPD ne, wato ɓangaren ƙananan wayoyi keypad kenan, SPD, wannan su ne a ciki. Kun ga su, ga sunan SPD files, za ku gansu a ciki. Idan ka je baya kamar haka, fito daga baya can sosai, za ka ga na ɓangaren Gionee ne. Akwai irin Gionee da ake yayin su kamar haka. Za ka ga wayannan wanda suke dan cikin file ne, su ma ga sunan masu gasa a ciki. Idan ka fito daga ciki, za ka ga akwai ɓangaren Huawei. Za ka ga su ma akwai wannan su Y5, su wannan DRA LX5 da sauransu, ga sunan Y5 frame da sauransu, duk ga sunan wanda suke yawancin file, su ma ɓangaren MTK kenan. In ka fito baya kamar haka, za ka ga akwai ɓangaren su Infinix, wanda kaga dama su Infinix da Tecno sun fi kowane wayoyin wannan matsaloli irin wannan. Gashi file din Infinix guda 76 ne a ciki. In ka fito baya kamar haka ka koma, za ka ga ɓangaren su Itel, su ma wanda suke cin file, su ma ga su a ciki, su ma mun zaɓo su, kun ga su, ga su. Idan ka fito daga ciki, za ka ga akwai ɓangaren MI, su ma akwai MI da suke cin file. Kowa sa Redmi 2, mafi yawancin akwai wata waya ce Redmi 2 MI, na san ba kowa zai gane ta ban ba na hoton ta misali a ciki. Wannan waya ce wacce ta yi ƙaurin suna wajen cin file. Saboda haka ya kamata na buɗe muku hotonta domin ku ganta, ku gane ta. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce MI Redmi 2 kenan. Wannan ita ma tana cin file sosai. To ita ma akwai file ɗinta a ciki. Ga su wannan ɓangaren Redmi 4, ita ma Redmi Note 4, ita ma mun sata a ciki. Ga Redmi Note 3, wacce gaskiya file ɗinta yana wahala sosai, to ita ma mun samar da shi a ciki. In ka fito baya, gashi ɓangaren su Ole, kuna kallo, ita wannan C1 ce ko muke da ita. Idan ka fito shi ma baya, gashi akwai ɓangaren su Oppo, kun ga su ko, su ma ga sunan A33, A31, A37M, wata waya da take yawancin file ita ma yanzu. Ga A51, ga A11, ga A53, ga kuma wannan Oppo R83T, su ma ita ma tana yawancin file. Idan ka fito baya, ga ɓangaren su masu Tecno, kaga su ma muna ita muna file ɗinta guda 81, kun ga su, ga su nan. Idan ka fito baya, sai ka zo ɓangaren su Vivo, ga su, su ma ga mana file ɗinta ita ma guda 13. Su ma nan wayoyi da suke yawancin file a cikin su muka zaɓo. Saboda haka sai ka fito baya kamar haka, wannan wanda aka ce da kai ma CM2, to wannan gabaki ɗaya kusan kayan aikin CM2 ne a ciki. Saboda haka in ka siya CM2 ko ba ruwanka da cewa sai ka je ka download na kayayyaki, gashi nan already mun riga mun saka maka su a ciki. Ga card reader na driver ɗinsa, ga su kamar haka. Ga ɓangaren CM2 drivers, kuna kallo, gashi nan, nan da direbobin sai da zaka yi aiki da shi wajen installing, gashi nan guda 23. In ka fito baya kamar haka, gashi an ce da kai CM2 setup ɗinsa, gashi nan akwai MTK, akwai wannan boot pack ɗinsa da sauran abubuwa, ko mun riga mun saka a ciki, sai dai kawai ka installing ka fara aiki da kayanka. Idan ka fito baya kamar haka, misali, gashi ɓangaren Easy Buy. Wannan kayayyaki na aikin Easy Buy application kenan na wayoyin da zaka wannan, ka gansu, ga sanan akwai boot 2033, ga ROM bat file da muka bayar kwanaki wanda muke cewa muna sayar da shi naira dubu wannan 5,000, gashi nan a ciki. Ga su 2020, wannan 2033 boot, ga sanan da yawa. Ga after sale food na sa IMEI, ga Lucky Fata, ga Longs, ga Magix da sauransu, ga minimal ADB, ga su modem meta na sa IMEI, su ma duk ga su SPD 2 da muka bayar wanda ake bypass ɗinsu ba tare da MDM ba. Idan kana da Pandora, wannan abu zai taimaka maka sosai. Shi ma duk ga sanan da muka saka su a ciki. In ka fito baya kamar haka, ga ɓangaren dongle manager, wanda in zaka install na CM2 ko zaka updating, da shi ake aiki wajen wannan abubuwa. Wannan shine folder da take ta CM2 kenan. Ga wata folder an ce da kai SAP Technology. In ka shige ta kamar haka, a ciki akwai APK files, wato wannan abubuwa ne da suke taimakawa matuƙa. Ga akwai wanda za ka ga lokacin Gabaki ɗaya za a kama ita back baya tabuwa da back da home da sauran abubuwa. To ana sa musu soft keys, wato back button kenan. Ga ɓangaren wayar da zaka ga wata in ka mata file za ka ta daina ɗaukar Facebook Lite, wata za ka ga bata da launcher, gashi nan ga launcher na a ciki. Wata FRP bypass din zaka bypass ɗinta, tana buƙatar sai ka saka wani application a cikin memory zaka tura. Kowane dai insha Allah daga baya duk bayanai za su biyo baya da Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu zo mu bayani akan wasu abubuwan wanda ba mu samu mun yi bayani akan su ba. Bacin wannan suka fito baya kamar haka. Nan kuma da kai box cracked, wato wannan ɓangaren box ne kenan, abin da ya shafi EFT dongle, gashi nan kwanaki da mun ba da shi a ciki. Ga F tool wanda ake sa su wannan Qualcomm na Vivo file da shi. Ga Avenger box wanda shi ma kwanakin fara bayani akan sa. Ga DJ Unlocker, ga su Dragon, wannan duk wannan kayayyaki na crack crack irin su Miracle Thunder Edition, duk ga suna ciki, kun ga su ko 2.17. Wannan ga su ma build tool da sauran abubuwa, ga su Infano nan. Waɗansu software ma duk bai bayani akan su ba, dai zuwa gaba za mu bayani akan su. Idan ka fito daga ciki, wannan ɓangaren drivers ne, wannan drivers ne na cikin wannan ɗan, gashi nan duk wannan drivers ne da muka saka su a ciki, su Mobile Go, su wannan Miracle Driver Installation, wannan wanda ke da 64 bit da 32 bit, ga su nan. Wannan TCS Driver Park Solution, ga su Mobile Share nan da sauransu a cikin Mobile Go, duk ga sai mun saka su a ciki. In ka fito ga ɓangaren softwares, wannan su ma duk kayan aiki ne da ake ɓangaren flashing da su, wanda su ma dai duk kusan bayanan su yana cikin manyan bidiyo a kansu. Idan ka fito baya kamar haka, ka fito ga baki ɗaya, ga sana flashing dan masu koyo. A cikin masuka bidiyo guda 57. Ka san da yawa muna da bidiyo sun kai guda 100 da wani abu, to amma mun duba masu muhimmanci sosai wanda ya kamata a cika fara da su, ta yadda za a ce idan zaka fara aikin baka da buƙatar cewa sai ka hau intanet ka kalli bidiyon mu. Kowane bidiyo gashi nan yawanci gashi an saka maka a ciki. Kuma gashi wannan darasi ne ɗaya ne, gashi mun fara sakawa, za ku gashi haka, kun gashi ko?
Da Allah ina so ka danna mana alamar
Gashi nan za ka ga kuma mun saka shi HD, an saka shi a high quality, gashi nan ba sai ka tsaya kana ganin abu dishi dishi ba. Wannan ɓangaren darasi ne biyu
Daman shi wannan
Don haka yana da kyau
na yin Qualcomm gashi.
Ga su nan duk ɓangaren darasi na huɗu, duk ga su nan kuma da kuma mun yi bayani a kansu.
Kana right click.
Kamar haka. Wannan shine USB cable ɗinmu.
Mun gama da bayani akan su, ga su na guda 57. Kaga baka da buƙatar cewa sai kana da data lokacin da ka yi aiki. Saboda haka ga abubuwan da aka sa maka har bidiyon su easy buy mun saka na su Pandora. Ga su ko?
Namu idan muka taɓa halatta ba, dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, yadda za su da abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kuma da ka riga ka yi subscribing, dan Allah ka danna mana alamar wannan kalmar like, ta yadda za su da abin da muka ɗora.
Haka.
Bacin ka gama, to wata kai wannan step 1 ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi,
Gashi nan duk abubuwan mun samu.
Shiga program misali. Bacin mun taɓa
Wannan shine ɓangaren flashing kenan. A cikin mun ɗanyi adding ɗin wata folder, sana'ar gyaran waya don masu koyo. Yana da kyau a ce kana flashing ka ɗan dinga taɓa gyaran waya ko ya yake. To wannan ita ma folder za ta taimaka maka matuƙa gaya. Mun koyar da yadda ake gyaran waya a ciki, amma kuma shi kasancewar da ke ba wai don masu gyaran waya muka yi ba, bidiyon ba su da yawa, na ga ba su fi guda 10 muka saka a ciki ba, 12 ne kawai gaba ki ɗayansu, guda 11 ne ma ce a ciki. To saboda haka mun san dai wannan folder ita ma ta taimaka maka matuƙa gaya, shi sa muka samu ka ɗan saka maka ita don ta amfane ka. Ka gani ko? Yana da kyau a ɗan dinga ana ɗan taɓa gyaran ko ya yake.
Wannan shine gidan memory. Bacin shi abin ya ga bai nake sosai ba.
Kayayyakin gyaran waya. To wannan shine bayani a taƙaice game da shi wannan hard disk. Saboda haka mun yi muku abin in summary ne. Gaskiya akwai abubuwa da yawa a ciki, to amma mun yi muku ne saboda ba ma son bidiyon ya tsayi har ya zama cewa ya fita muku daga rai. Saboda haka duk wanda ke buƙata, ga lambar waya na zan ajiye masa, sai ya kira mu ya ga inda ke, sai a masa oda domin a aika da shi. Saboda haka muna godiya, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.